الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسماء محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin albarka da alkhairi na Litinin daren Talata, wanda ya dace da 2 da wata na Rabi'in al-Akhir, Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, daga birnin 1406 da watan 11 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-Dawa, wanda wasu ka fi sani da Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullah, a wannan masallacin mai tarin albarka na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 31 a cikin jerin darussa da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya datar da mu duniya da alkiyama, ya sa mu wanye lafiya da wannan rayuwar. Muna nan inda malai yake ta bayani akan abin da ya shafi wasu daga cikin rudaddu da duniya ta ruda da ma son zuciya da kuma ruda ta shedan game da su yi abin da suke so da sabon Allah subhanahu wataala, kuma a wannan halin wai ana su tunanin in su mutu aljanna kuma za su yi tarayya da masu imani a ciki, wanda wannan ba shakka yaudara ce kamar da malam ya fitar mu da abu fili, sai dai mu fata Allah subhanahu wataala ya kare mu. Za mu tashi a gaba da malci faslun wa a'zamul khalq gharuran, mace wa a'zamul khalq gharuran man ightarra bid dunya wa ajiliha. Mafi girma wanda yafi kowa ruduwa cikin halittu baki ɗaya shine wanda ya rudu da wannan rayuwar. Cikin rudaddin ma wanda yake yafi kowa ruduwa, malace man ightarra bid dunya shine wanda ya rudu da wannan rayuwar, ya duniyar ta rude shi, kyalkyalen duniya da abun da ke cikin ta ya shagaltar da shi, ya rude sa, yake ganin kamar a duniyar zai tabbata baya komawa a wajen mahaliccinsa, wa ajiliha da kuma abun da ke cikin ta na gaugawa. Domin duniya duk wani abu da kake gani a cikin ta abu ne wanda a gaggawa yake, kuma a gaggawa zai kare. Wannan shi yasa Allah subhanahu wataala a hurare da dama a cikin Alqur'ani mai girma yake bayani wa dan Annabi Adam a yadda shi Allah ya halice sa a kusa da son gaggawa. Haka ne yadda Allah ya halicci dan Annabi Adam, dan Annabi Adam akwai sa da son gaugawa. Allah ce wa kana lil insanu ajula, dan Annabi Adam mai gaugawa ne, saboda ya tsinci kansa a cikin rayuwar da take da gaugawa, take tafiya da gudu. Shi yasa Allah ce kalla bal tuhibbuna al'ajila wa tadharuna al'akhirah. Allah ce ba shakka dai kun fi son rayuwa mai gaugawa, a ci maza. Ita duniyar nan ai ci maza ake yi, a ci maza ake yi. Kun manta kun kuma kuka bar rayuwa ta lahira. To mala ce mafi ruduwa a wannan rayuwar shine wanda ya rudu da duniya. Idan aka ce duniya da ita kanta duniya da kirkiren duniya na kuɗi da mata da ƴaƴa da kuma abin da Allah yake sanyawa na ni'ima, wanda su ne ɗin jin daɗin rayuwar duniya, kamar da Allah ya faɗa, zuyina linnasi hubbu shahawati Minan nisa'i, sai ce mi? Wal banina, aha, wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Wannan su ne jin daɗin duniyar baki ɗaya, kuɗi da mata da 'ya'ya da kuma kayan noma, abinci da kuma kayan abu ne shafi dabbobi da abin da ake taskacewa, wanda su ne kuɗi. Wannan shine iya ƙarshen duniyar. Malace fa atharaha, wannan ya sanya sai ya fifita ta alal akhirati akan rayuwa ta lahira. Abinda yake gani na duniyar sai ya sanya ya fifita ita duniyar akan lahira. Kamar da Allah ya faɗa ce kalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. A gane Allah ce ku dai kun fifita rayuwar duniya. Dalili saboda ita ce shay'un malmus, abu da mutun yake gani a zahiri. Lafira shay'un ghaibi ne, ba wanda ya je gani. Ita duniyar an ga wane yayi sama, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Wannan ya sanya wasu daga cikin su fahimci rayuwar ba, sai suke fifita ita duniyar, alhali kuma mai karewa ce. Malati fa atharaha alal akhirati, wannan ya sanya sai ya fifita ita duniyar akan rayuwa ta lahira. Wa radiya biha, kuma sai ya yarda wannan rayuwar, ya natsu akan ta, ya tafashi jin daɗi min al-akhirati, daga rayuwa ta lahira. Ma'ana yafi natsuwa da yayi aiki dan duniyar ba dan lahira ba. Ya yarda shi yayi aiki duk abin da zai samu, da inda zai samu duniyar nan to ya kwammace ya same sa, lahiran ya rasa. Ko kun fahimci karatun? Hatta yaqulu ba'd haula'i, har aka samu daga cikin su wa'annan rudadin, wasu daga cikin suna fada suka ce ad-dunya naqdun wal akhiratu nasi'a. Ita duniya kamar kuɗi kash ne, naqd, abin da za a yi kai tsaye, ciniki ne za a yi a miƙa kuɗin kai tsaye, kana yi inda ka tashi ka abun nan zaka samu. Amma wal akhiratu nasi'a, suka ce ita lahira bashi ce. Kaga abin da mutun zai sayar, misali ka saida shi jika 100 kuɗi hannu, to yafi ka saida shi jika 150 ba su za ka ba kuɗin ba. Ba haka ba ne? A dukkan hankali aka doka a hankali a fikira ta dan Annabi Adam, ba shakka wannan a babin kasuwanci haka ne. Wasu daga cikin rudaddu cikin malaman falasifa suna ganin ita duniyar nan kamar naqad ce, abu ne wanda kai tsaye akwai intaji, akwai ana samun abin da ake da buƙata. In misalin ka tai kasuwanci, in kai da ikon Allah zaka samu, karatu ne zaka samu diploma, wace ce zaka, duk abin da ka shiga ciki to kana samun natijar wannan abun, ko ka samu cin nasara ko ka samu faɗuwa a ciki. To amma lahira kuma nasi'a ce, suka ce abu ne wanda yake kamar bashi ne, tayi kake yi, kana tayi ne adashi ce da ba a kwashewa. Kasan adashe kala biyu ce, akwai adashe da ake kwashewa, kuma akwai adashe da babu kwashewa. Kun fahimta? To ita duniya adashe ce wanda in ka sa to za a zo turkin ka za a kwasan maka. Amma ita lahira to zaka ta sawa ne, ba za a kwashe ba anan, sai an je can ake kwashe. To shi kuma dan Annabi Adam yafi son abin da zai gani reality kai tsaye. Haka ne? Masha Allah. Suka ce wan naqdu anfa'u minan nasi'ati. In ko haka ne to tabbas abu kash, abu a hannu shi an mutun ko haka, abu a hannu shi an mutun, tunda ga naqadi, ga abu da hannu, ga kuɗi a hannu, yafi abin da yake bashi. Wannan ya sanya sai suka rudu da bari su tara duniyar su neme ta, ita lahiran tunda ba wanda ya je ya gani, kuma ba wanda har yau fa ya ce maka, ba wanda hatta cikin annabawan ba wanda ya taba zuwa kiyaman ya gano abin da ya faru zai ba da labari, babu. Sai dai kawai Allah ya musu wahayin abu kaza zai faru, ko an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya ga kallar mutane kaza. Amma ba kiyama bace aka nuna masa reality, ba ita bace, saboda ita abun bai wakana ba, zai zo nan gaba. Amma kuma za an bashi labarin abin da zai faru, wasu daga cikin abin da za su faru. Wa yaqulu ba'duhum, wasu daga ciki suna cewa ay dharratun manquda wala durratun maw'uda. Wani karin magana ne a nan wanda in aka fasara a Hausa, Malam Jabir, dharratun manquda wala durratun maw'uda, ai a baki to yafi kaza a akulki, ai a baka Yafi kaza a akulki. A baka kwai gashi na a dora maka a halshe yafi kaza tana cikin akulkin ba ma kawo ba aka yanka. Ba haka ba ne? Wanne zaka doka kai a ce maka ga kaza ce an baka amma tana cikin akulki, sannan kuma ga kwai gashi a baki kawai an kulle sa maka dai za a yi, wanne kafi ƙauna a wannan lokacin? Eh, bai za ka karɓa ko? Wannan shi wannan karin magana ce, durratun manquda wala durratun mauda. Abu a hannu shi a mutum abin da kawai kai tsaye zaka samu to yafi abin da za a jinkirta maka ba zaka same shi ba, wannan ba dai yake ba. Wala ce wa yaqulu akhar minhu, wasu daga suna cewa ladzatud dunya mutayaqqana, shi fa jin daɗin rayuwar duniya abane wanda yake da tabbat, wanda ke yaqini, reality kowa ya shaida. Jin daɗin duniya abane wanda yake mutayaqqada, wanda yana da yaqini, akwai tabbaci akai. Amma walazzatul akhirah mashkukun fiha, jin daɗin kiyama abane wanda ana da shakku a cikin, akwai shakku game da wannan al'amarin, tabbat ne ko ba tabbat ba ne. Wasu ne ke faɗa wannan fa daga cikin rudaddun kenan, gwara su samu su hole a wannan rayuwar kasu bi babu a nasu tunanin, ba su samu duniyar ba kuma a je kiyama a wahala. Da suke ganin a'a to ga abin da suke da yaqini a kansa, suna da garanti cewa sun samu, to kaga yafi abin da ba su da garanti akai. Suka ce wala ada'ul yaqina lishay, bazan bar ba abin da yake tabbaci ne akan abin da bana da tabbaci akan sa. Ga abin da nake da tabbaci akai, to bazan bar ba abin da bana da tabbaci akan sa, ba zai yiwu ba. Wannan magana ce daga cikin wasu uradu. Malaci to wa hada, wannan maganganun guda uku da muka ambata na cewa ad-dunya naqdun wal akhiratu nasi'a, da kuma dharratun manquda wala darratun mauda, da ladhatud dunya mutayaqqana wa ladhatul akhirati mashkukun fiha. Malaci min a'zami tablis ash-shaytan wa taswili, wannan daga cikin rikitarwar shedan. Ya ce tablis rikitarwa, ablasa ayya rikitar, kuma da ablasa daga fi'ili ablasa mazid ko sai zaman to fi'ili ne ala wadni af'al, rikitarwa. Shi kuma iblis mai rikitarwa, ko kuma ita yanzu mun gano ma'anar iblis ai ko ai akwai rikitarwa da shi, haka ne? Jayyid. Duk da wasu daga cikin malamai na tafsiri na tarihi suna kawo cewa ai shi sunan iblis, suka ce sunan iblis daga abin da ake nihi dan lis ne, a kalma ce murakkaba da ibn ne da lis, da ibn da lis. Suka ce ita liskin na wata mace ce a wanda suka cikin malaman tarihi suka, kuma wannan daga cikin Isra'iliya cikin da aka ambatawa a baya cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya sanya Banu Jan kakin a hidi a halitta Annabi Adam, an yi wasu mutane a wasu halittar ta rayu ake ce musu Banu Jan ko, da suka yi banna suka yi abin da suke yi, sai Allah subhanahu wataala sai turo mala'ika ya halakar da wannan garin nasu gaba ɗaya, aka halakar da su gaba ɗaya. To lokacin da Allah ya turo mala'ikan ya halakar, a cewa su fa sai a cikin su ita wannan liskin ba ta cikin, ba ta garin, ta fita daga cikin, ta fita daga garin. Aka zo aka halakar da al'ummar baki ɗaya, sai ta yi saura ita kadai. Lokacin da mala'ika zai koma wajen Allah subhanahu wataala a sama, sai ta kama furfuke sa sai ta daidaita. Suka ce kuma ita ta wakanta barbarar har ta haihi shi shedankin. Ai daga suka ce iblis, ai iblis. Allah ta'ala alam. Daga inda aka ɗauka a matsayi a fi'ili a larabci aka ce ablasa ya rikitar, yublisu yana rikitarwa. Mafhum? Tayyib.
Malace wa hada min a'zami tablis ash-shaytan, wannan na daga cikin mafi girman rikitarwar shaytan, wa taswilihi da kuma waswasinsa, taswilihi da wannan rikitarwa ce shakku mutun shi yake sanyawa. Wal bahaimul ujum, malace ba shakka dabbobi wanda ba ta magana su ne al-ujum, wanda ba sa magana ko al mun fahimta. In aka doka a mizani na hankali, dabbar da ba ta magana tafi masu wancan tunanin hankali. Ka san ko duk wanda dabba tafi sa hankali, to wannan cikin sakar karun ma uba ne, haka ne? To irin su ne wanda ba da abin da Allah ya musu na ni'ima, kamar da lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Ya amma ba a tunanin girman Allah a ciki, ba a galla ga kunne ba a jin gaskiya, ga idanu kuma ba sa ganin abin da yake alkhairi. Sai ce kai wa'annan kamar dabbobi ne, kal an'ami litashbih, kal an'am ay hum adallu min al an'am, sun fi dabbobi bacewa. To malam ya ce nan, ya ce dabbobin da ba sa magana fi wayancan mutanen hankali. Malti fa innal bahimata, dalili saboda ita dabba idza khafat min madarrata shay'in, idan ta ji tsoro game da cutarwar wani abu, la tuqdimu alaihi, ba ta fuskantar sa. Dabba idan ta ji tsoron abu ba ta fuskantar sa, ba ga ba ne. Yanzu kusu in ya ga bera ya ga Musa, ai wannan hanyar ma ba zai bi ba ko ba haka ba ne? Kare in ya ga damusa ko kura, ai wannan hanyar ma ba zai, saboda yana jin tsoronta ko. To haka dabbobi suke, idan ta ji tsoron abu ba ta fuskantar sa, walau duribat, koda ko ka buge ta tayi ba za ta yi ba, ba za ta bi ba. Koda an jibgi dabbar akan ta fuskanci wannan abun da take tsoro, malace ba za ta yi ba saboda tsoron da take ma wannan abun. Wa haula, su kuma wa'ancan mutanen, yuqaddimu ahaduhum ala atbihi, ai daga cikin su yana fuskantar akan abun da zai halaka, ala ma yuhliku, abun da zai, saboda kowa ya san saban Allah na daga cikin abun da ke sanya Allah ya mutun azaba. To kuma sai mutun ya fuskanci saban Allah subhanahu wataala, kuma wai har kwakwalwarsa ta basa cewa ba laifi in ya mutu zai shiga aljanna ta gidan gaba. Shi yasa wasu daga cikin mutane da yawa suna tafi amma mahaukata ne. Fi'ilul hal yadullu ala zalik, abin da suke aiwatarwa yana tabbatar da wannan abin. Mutum mai lafiyayyen hankali da tunani ba zai zuci, ba za ta basa ba, hankalin ba zai yarda ba cewa ya saba ma Allah subhanahu wataala sannan kuma a zauna lafiya gaban Allah subhanahu wataala. Kamar mata ce da miji, ai duk mace mai hankali lafiyayya indai ba ƙwaya take sha ba, to tunaninta ba zai bata ba cewa bari ta ci mutuncin mijinta kuma a zauna lafiya. Tai ba sai abin da ta san bai son kaza, bai son kaza, kuma ya faɗa mata, kuma a zauna lafiya zai yi. Sai ka ce wa matarka ba ta son, ba ka son ta sa magi a abinci, ba ka son mai, ba ka son tanka, kuma sai ta sanya duk waɗannan ababen, kuma tunanin take wai za a zauna lafiya. Tsakani da Allah za a zauna kalam? Ba zai yi ba. Haka in har akwai hankali, amma mahaukaciya za ta iya yi, saboda ba hankali tare da ita. Haka mutum mahaukaci shine wanda zai tunaninsa zai ba sa cewa zai iya yin saba ma Allah subhanahu wataala kuma a je alkiyama ya samu shiga aljanna. Allah ya dacar da mu. Mali yake cewa wa huwa baina musaddiqin wa mukaththib, yana tsakanin abu guda biyu, yana gaskatawa kuma yana ƙaryatawa. Kamar dai ya yarda cewa sabon Allah sabon Allah ne, kuma yana ƙaryata cewa fa in ya mutu akai zai za a azabtar da shi kan wannan. Kaga yana ƙaryatarwa saboda abin da yake yi na fuskantar sabon Allah subhanahu wataala. Ya san akwai wuta, Allah ya yi tanadinta, kuma Allah ya ce la amla anna jahannama minan nasi minal jinnati wan nasi ajma'in.
Sai Allah ya rantsuwa ya ce la amla anna jahannama, dan sai na cika jahannama da mutane. Kuma sai yake tunanin cewa fa wannan ayar dai kamar labari Allah yake bayarwa, abin ba zai tabbata ba. Yana dokawa kamar labarin 'yan siyasa ne, za a ce za a yi, za mu kaza. An taba samu su ce ma za su yi famfon hora na ruwan ma gashi ya ga ruwan ma ba akwai wuraren da sai su yi wata ba su da ruwan ma sun ga garbalatana wurin da sai an noma hatsin abin da ke tako. Allah ya dace da mu. To yana doka kamar irin labari ne na 'yan siyasa cewa abin da suke faɗa ba haka ba ne, saboda shi dan siyasa iyaka da shi lokacin kamfai. Malai yake cewa fa hadha ad-darb in amana ahaduhum billahi wa rasulihi wa liqa'ihi wal jazaa fa huwa min a'zami an-nasi hasara. Wannan ko mutinan wanda yake cikin shakku, wanda yana bauta yana saban Allah kuma yana tunanin zai shiga aljanna, in har ko akwai imani tatar da shi, in har yayi imani da Allah, ya gaskata Allah subhanahu wataala, ya kuma yarda duk abin da annabin Allah ya ba da labari, kuma ya yarda cewa za a wayi gari wata rana gashi ga Allah subhanahu wataala, kuma ya amince cewa fa Allah zai auna masa aikin da ya ta a duniya. Wato fa hada min a'zami nasi hasarata. Wannan ba shakka a ga masa tun wuri yana cikin mutane suka fi kowa asara da nadama idan alkiyama, dan ba shakka zai yayi asara in har akwai imani a zuciyarsa na cewa ya yarda cewa Allah subhanahu wataala shine wanda ya halicci ababen nan baki ɗaya, kuma shine cancanta da abauta masa, sannan kuma yana da aljanna da wuta, kuma duk abin da annabi ya ba da labari na aljanna da wuta ya yarda da shi, sannan kuma ya yarda cewa ba shakka ba zai haɗu da mahalicci subhanahu wataala, kuma Allah zai sakanka masa bisa abin da ya aikata, kuma sai ya ci gaba da saban Allah. To malati min a'zamin nasi hasara. In kana neman asararre na duniya na ƙarshe, dan asara a duniya na ƙarshe, to in ka samu wannan to ka kare wahala a rayuwa. Jama'a mun fahimta? Kuma har ashe kaga akwai asararu da yawa a duniya. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Malaki cewa li'annahu aqdama ala ilmi, saboda shi ya fuskanci abun ne bisa ilimi. Wannan bambancin jahili da mai karatu kenan. In har mutun ya yarda ya san da wannan, to duk wanda ya san cewa fa Allah zai tambaye sa, to ai kaga akwai wani ilimi tare da shi. To kuma sai bai yi abin da zai baiwa Allah amsar ba, kaga ai yayi garkarsa kenan ko. Misali kamar a ce dalibin ilimi ne, sai a ce maka ai musu karatu a wata madda ta daban a karatu, sai kuma aka ce ga abin da za a tambaye su a jarabawa. In an tambaye ka kaza, amsar tambayar kaza ce, kuma ga amsar na a rubuta, kuma ga tambayar a rubuta maka. Abinda ake da buƙata shine kawai in ka zo ka dibi wa'annan amsoshin da tambayoyin ka zo ka rubuta. Sai mutun ya liƙe baki ɗaya, sai kalla ya ce na gani amma bazan na sani bazan rubuta ba. Dan wannan zai ci jarabawa? Ai wannan in ka neman hamago wannan sa kayan ka mota shushushushu kenan, sakare na ƙarshe an ƙare. Kuma tunane yake fa in ya zo aka fito result zai valide, kuma tunane sa fa in aka fito jarabawar zai valide. Kaga wanda yayi da kansa kuma yayi asara. Haka ne malik cewa li'annahu aqdama ala ilmin, saboda shi ya fuskanci al'amarin Allah da ilimi, ya san abin da yake yi, sai kuma ya ƙaryata. Wa illam yu'min billahi wa rasulihi, in kuma bai imani ba da Allah da manzansa, fa ab'id lah, to wannan mi ya kai nisan sa cikin wutar jahannama. Domin ba yadda za a yi wanda yake jahili ya shiga aljanna. Allah bai halicci aljanna dan jahilai ba. Masu karatun ma sai sun yi da gaske, shine magana. Masu karatun da gaske sai sun yi da gaske, dan su jahilai Allah ba zai ma ba su dama ba. Saboda dole in zaka bauta wa Allah, in kana son Allah ya karɓi aikin, to sai ya cika sharadi guda biyu. Duk aikin addinin da bai cika sharadi guda biyu ba, to da kai da wanda bai shi ba kamar dai kuke, uwa ɗaya ne uba kowa da nashi.
Bacin Hausa, uwa ɗaya uba kowa da nashi. Sharadin farin dole sai kai dan Allah, kai ne dan neman yardan Allah, dan Allah ya baka lada. Sharadi da bi sai kai bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La duk abin da zaka yi in dai ba su saka wannan sharadin ba, to gwara ma ka aje ka bari. In ko ka ci gaba da yi kuma ka san ba cika wannan sharadin ba, to kuma wata shari'a ce tsakaninka da Allah ga irin alkiyama. So da ka da masaniyar abin baka yi dan Allah ba, Allah ya samu wani lafiya. Irin su ne kuma Allah zai wulgare ci kazabta a ƙarshe kuma sai a tura su jahannama, wanda ba buƙatar mu maimaita hadisan, mun riga mun gabatar da su. Ba ta fa in lam yu'min billahi, in har bai imani ba da Allah, bai gaskata Allah ba, wa rasulihi da manzansa, fa ab'id lah, to ka nisance sa dan zai za a wulgar da shi cikin jahannama. To sai malam zai zo yayi raddi ko masu wayancan fa'intar, ya ce wa qawlu hadha alqa'il, fadar wannan mai zancen da yake cewa annaqdu khairun minan nasi'ati, kash tafi abin da yake bashi, abu a baka abin liquid ga yanan yafi abin da zaka jira a matsayin bashi. Yace fa jawabuhu, amsar abin da za mu fada masa a ilmance, innahu idza tasawa an-naqdu wan-nasi'ati fan-naqdu khairan, fan-naqdu khairun afwan, innahu idza tasawa an-naqdu wan-nasi'atu fan-naqdu khairun. In ko har kash ta hadu da bashi, a ce gashi kash ne, mutum biyu suka zo dokar suka zo sayan kayan, kuma wannan kayan abu guda ne kacal, guda ya zo da kuɗin sa, guda ya zo za a bashi bashi, mutum biyu suka zo sayan abu guda ɗaya, kuma wannan abun gudan ne ya rage maka kai mai sayarwa, gudan da kuɗin sa a hannu, kuma guda bashi zaka bayar sa. Wannan ya zo da jikarsa 100 gata a hannu kana gani, wannan kuma ya zo amma zai ba da jika 150, amma kuma sai baba ya gani. Sai baba ya gani, ma'ana dai ba yanzu ba kenan ko? To in aka haɗu suka haɗu, wanne zaka yi da shi? Na'am, zaka jira amsa 150 ne baka gansu ba? Kaga zaka ba da kayan ne ka amshi jika 100, haka ne? To malace idan in sun ka haɗu ba shakka, malake cewa fannaqdu ay fannaqdu khairun, abaka kashi ne mafi alkhairi. Wa in tafawata wa kanat an-nasi'atu akthar wa afdal, idan kuma suka sa at-tafawut aka samu fifiko a cikin al'amarin, kuma wa kanat an-nasi'atu afdal, sai zamanto bashin yafi yawa kuma yafi fifiko yafi girma, fahiya khairun, bayar da bashi shi ne mafi alkhairi. Idan aka ce akwai tafawut, akwai tsere abin nan, akwai tserereniya a cikin al'amarin, sai kasance a'a ba wanda ya zo sayan sai wanda ya zo da bashin, sannan kuma koda ma koda ko ga mai kuɗi a hannu, sai zamanto bashin akwai tazara mai dimbin yawa tsakaninsa da wanda zai saya, wataƙila wala Allah ya kasance goman sa ne misali, sai wannan ya zo ce zai saya jika 100, sai wannan ce shi a bashi nan da wata ɗaya zai ba da miliyan 1. Da Allah wanda zaka sayarwa? Na'am, ba za ka dibi ratar ba, shakka kowa mai miliyan zai sayar ma ko? Kaga an samu tafawut kenan, miliyan kin tafi jika 100 yawa, ta linka ta so tara, haka ne? To kaga an samu tafawut kuma tafi yawa. Sai abin da malai yake so ya guda mana nan lisahi ne na hankali, tunani ne. To malai yake cewa fa kaifa wad dunya kulliha, fa kaifa wad dunya kulluha min awwaliha ila akhiriha ka nafsin wahid min anfasil akhirah. To tayaya idan abun akwatanta shi da duniya baki ɗaya tun farkon ta har ƙarshen ta kamar numfashi guda ne? Duka duniyar kwana nawa ce? Abinda malam ke so ya nuna mana, duka duniyar yanzu ga mai jika 100 ya zo a kuɗin sa a hannu, ga kuma mai miliyan guda. Wannan jika 100 fa wala Allah kana karɓa su nan take ka sun tafi, amma ita wacce miliyan fa kuma za a iya juyarwa wani jari ne mai zaman kansa. To.
Kuma ce to kwatanta ya za a kwatanta abun da duniya tun farkon duniya, ba tun haihuwarka ba, tun kasa duniyar har zuwa ƙarshen ta kamar rayuwa guda ce, kamar ɗan kwanaki ne ake yi. Ai wannan ne ya sanya ɗan wuta idan aka je alkiyama aka tambaye su kam labithtum, shi kwana nawa kuka yi a duniya? Kam labistu ataha, kam labistu fil ardi adada sinin ko? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm fas'al al-adid. Sai wallahi Allah fa mu duka duk kwanakin mu a duniya ban mai kwana dai ba, in ko wata kila kwana ne ko rabin wuni. Kaji mutum mai shekara 60, 70, 80, 100 sai ce wa Allah shi duka duka gaba dai a duniyar kamar dai kwana ɗaya ne yayi ko kuma rabin kwana ma bai ba kuma rabin wuni ne yayi, irin ya zo awa 12 a wuni ya wuce, kuma yayi shekara da diya da mata da komi duk an samu a duniyar, saboda ita duniyar gaba ɗayanta ba komi bace. Balta kama fi Musnad al-Imam Ahmad, kamar da ya zo a cikin Musnad na al-Imam Ahmad wa Tirmidhi da al-Imam Tirmidhi min hadisi al-Mustawrid bin Shaddad, daga hadisin Mustawrid dan Shaddad. Wannan hadisin al-Imam Muslim ya kasa cikin littafin sa. Qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa mad-dunya fil akhirah, idan ku ta duniya a rayuwar duniya akan rayuwar lahira, illa kama yudkhilu ahadukum isba'ahu fil yammi, misalin rayuwar duniya idan aka kwatanta ta da rayuwar lahira kamar mutun ne ya tsoma dan yatsansa cikin gulbi, cikin teku, falyanzur bima tarji, sai ya tsamo wannan farcen ya gami zai riƙe cikin teku. Jama'a kun fahimta? Duniyar gaba ɗaya da abin da ke cikin ta gab, idan aka kwatanta ta da rayuwar lahira, kwanakin duniyar baki ɗaya kaf tun dasa ta har zuwa ƙarshen ta, to bai wuce ba mutun ya tsoma hannunsa cikin gulbi, cikin gulbi, ai musan gulbi ko? Cikin gulbi ya tsamo farcensa, in ya ga da farcen da mi zai biyo da shi. To idan aka tsoma duniya cikin rayuwar lahira gaba da za ta kasance duka 'yan kwanaki ne, ayyamul qala'il, kwanaki ne kadan ni, ba wata jimawa ake ba, musamman ma yanzu da 60 ne au 70 ko? Eh, 60 ne au 70, kana wuce 40 ma yanzu ka shiga cikin tashin hankali. Yanzu dai ko kana kai 40 ka zan dan ƙwaya. Mutun yana ba shekara 40 baya, ku tsaya ku kalla da kyau wallahi. Duk wanda ya shekara 40 ka tsaya ka bincike sa, yana da wuyar ya sati bai sha magani, bai sha ƙwaya ba, bai sha magani ba. Balla da shekara 50 ko shekara 60. Ba ka ba ne. Goyi yana ciyo bai ya riƙe wace ce kullun ci babu lahiya. Eh? Wala Allah in mutun zai yanzu ba akwai wani a shekararsa 60, a shekararsa 60 na ga wanda ke ya ce min shekara 75 gare sa, muna fira ya ce min mulki 10 akai da shi. Tun lokacin Jori akai mulki da shi, ya san mulkin Jori da wayansa akai, ya san na Kunce, ya ce har aka zo na Bazum, ce mulki 10 akai da shi. Yace a alal aqalli kusan shekara 35 bai da lahiya. Duk wannan lokaci ke da tension da wace ce. Kaga in zaka shekara 70 nan yanzu a duniyar nan fa, kusan shekara 20 da wani ɗan kai duka cikin rashin lafiya zaka yi su. To kuma kana ba shekara 70 baya, in dai ba yauni aljuhunka gare shi ba ko idan zaka dinga tahajji ne sai an kallo kana dan dawowa kai kwana bi kuma ka koma, to ba shakka dai tafiya da sanda wannan wajibin ne, fararun farilla. Ba ka ba ne, ba wani abu da zaka iya amfanarwa. To duka kwana nawa ake Allah la tu adu duka gaba dai kwana nawa ake? Eh, Allah ya samu cika da imani. To duniyar in aka sanya ta a rayuwa ta lahira, kamar ka tsoma hannunka ne a cikin gulbi ka jaye, in ka ga mi zashi bi mi hannunka zai biyo da shi. Dan Allah za a gane ma an sa ba za a gane ba. Daga wallahi mu daina ɗauka duniya da zafi.
Kawai ita duniya ba in kana son ka zauna lafiya, to kun fi dunya ka annaka gharibun aw abir sabil. Ka zaman to kamar kai matafi ne ko kuma dan hanya, kamar bako ku dan hanya, ka zo bakunci wata ran zaka koma, ko kuma a'a ka zo gari ne ka wuce dan ka ƙara gari ne gaba, shikenan sai ka zauna lafiya. Kuma mai hankali, alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wanda yake mai hankali, wanda fi kowa hankali a duniya shine wanda ke wa kansa hisabi, yayi kuma aikin da zai tarar bayan ya mutu. Kullun tunaninsa wuri kaza ba daidai ba ne, Allah ka yahe min, kuma tunaninsa bayan ya mutu mi zai samu gaban Allah subhanahu wataala. Wannan shine mai hankali. Amma duk wani abu na duniya kada ya rude ka. Asal zai ce ai annabi ya ce ka nemi duniya kaman ba za ka mutu ba, haka ne, ka nemi lahira kuma kaman za ka mutu gobe. Amma kada ka abin da ba a buƙata, kar ka fifita duniya akan lahira. Kada ka yarda ka fifita rayuwar duniya akan rayuwar tashin kiyama. Dan ba shakka ita duniyar duka kwanaki ne zaka yi, amma ita kiyamar in an je hayata ce abadiyya azaliya, hayata ce abadiyya tar abada. Ba wasu iya shekaru da za a ce in mutun yayi zai dawo kuma ya ci gaba da sabuwar rayuwa a duniya, a'a. Shi yasa an yi ɗan wuta za su nemi Allah subhanahu wataala, saboda hankalin su fa yanzu ya gano cewa wutan nan babu lokacin hita. Sai shi Allah farji'na na'mal ghayr alladhi kunna na'mal. Allah kamar da mu duniya mu yi aikin da ba shi muka yi ada. Allah ce walau ruddu la'adu limanuhu an, wallahi tukuyar ta saba ƙari duk inda aka yi sai ta yi shi, ko an mero su duniya sai su yi abun suke da sabon Allah subhanahu wataala. Can Allah ce ikhsa'u fiha wala tukallimun, kad wanda ya ƙara magana za a samu takunkumi na magana cikin jahannama, Allah ya kare mu. Da haka jama'a, fa itharu hadha an-naqd ala hadhihi an-nasi'a min a'zami al-ghubani wa a'zami al-jahl. Mutun ya zabi wannan kashkin wanda bai da ko ka same shi zai kare, kabar bashin da in ka same shi ya zaka more. To daga cikin mafi girman wawanci, daga cikin mafi girman sakarci, dolanci, in ka neman dolo shine wannan. Kuma wa aqbahil jahl, ka neman jahili murakkab, to wannan ya kai jahilcin nashi yayi muni, aqbah jahilcin ma yayi muni. Kazan ko jahilan ma kala kala ne ko? Eh, jahilan ma kala kala ne. Na wani uba da yake dan sa makaranta, ana ba cikin Isra'ila na da, aka ce uba ne kai dan sa makaranta, sai yaron ya dawo a gida, sai ya ce ai an tambaye su sunayen annabawa. Sai yaro yake cewa uban ai akwai annabi Fir'auna, sai uban ya ce sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan jahilcin nasa yayi muni. Kuma wallahi hanyar fa jahilcin fa wasu da shi za su mutu saboda ba su kama hanyar karatu ba. Ina mamaki mutun ya zauna baya karatu. Kuma ka tausaya ma duk wanda bai karatu, wallahi duk wanda aka ce maka gayi nan bai karatu ka tausaya masa. Dan na rantse maka da Allah, billahi alladhi la ilaha illa huwa alladhi rafa'a as-samawati wal alladhi rafa'a as-samai bighairi amrin naraha, ko wallahi alazim ya kaje kiyama sai yafi ganga kaduwa. Ku ja wannan fada, duk wanda kaga baya karatu har ya mutu bai karatu, in aka je kiyama sai yafi ganga kaduwa. Wannan tura suke dudududum ko ai duka mai sauƙi ce wallahi. Ai su wa'annan mala'ikun zabaniya da shin kada shin zabaniyawa kazan za su zarar mutum wallahi, za su jibki mutum. Allah ya samu wani lafiya. Ai ko kallon su ba mu yi ma in Allah ya da ko kallo. Eh, mala ce wa in kana hadha nisbatu dunya bi majmu'iha ila al-akhirah, in ku wannan zai zamanto gaba ɗayan duniya ce da abin da ke cikin ta, ya zamanto dukkanin duniya a tattara ta kwatankwacin duniyar alahira, to fa ma miqdaru umrul insi umrul insani bin nisbati ila al-akhirah. To wani shekaru kake diwa mutum ina ga an tashi kiyama?
In ko wannan shine kwatankwacin rayuwar duniya gaba ɗaya tun farkon ta har ƙarshen ta, kamar ka sa hannu cikin teku ka jaye ka fiddo, in shine duniyar, to ya kake tsammanin rayuwar da mutun zai shekara mutun zashi a lahira? Akwai shekaru? Babu shekaru da babu wata shekaru, babu wasu shekaru da za a ci ga iya adadin shekara kaza. Yanzu hatta malaman tarihi suka rubuta histoire, ai sun rubuta tarihi kashi biyu. Suka ce akwai ma qabla tarikh, marhala ma qabla tarikh, kuma akwai marhala tarihiyya. Shi kansu malaman tarihi akwai marhala ma qabla tarikh, gabanin a fara a san tarihin ma. Suka ce yabda bi zuhuri awwal insani ala wajhi al-ard ila an arfa al-insan al-kitaba. Daga farkon samuwar dan annabi Adam, mutun na farin a duniya waye kenan? Annabi Adam, zuwa lokacin da mutum ya fara iya rubutu, shine marhala ta biyu. Shi wannan abin da ya faru ba sani ba, ba sa iyawa, amma mu Qur'ani ya ba mu labari. Marhala ta biyu daga lokacin da mutum ya iya rubutu zawwa kuma wannan zamani da muke ciki. Mun bashi karatu to ashe rayuwar lahira, kamar Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa, tace mafi alkhairi kuma mafi wanzuwa, in an tafi an tafi ne. Allah ya samu je a sa'a. To fa ayyuma aula bil aqil bil ithar, fa ayyuma aula bil aqil, sai malai tambaya, wannan rayuwa ta duniya da bata wuce ka tsoma hannunka cikin ruwa ba, da wannan rayuwar da ita bata da iyakar shekaru, wanne ne ya kamata mutum mai hankali ya zaba? Ku ba da amsa da kanku. Na'am, rayuwar da bata da iyaka kenan ko, ita ce kamata mutun ya, to duk abin da kake fama da shi fa na duniya kana mutuwa ya kare, baka ba ne. Yanzu idan mutum yana fama da rashin lafiya aka ce ga tension ga diabetes, yana mutuwa duk sun warki, duk sun tafi, baka ba ne. In tsohon najadu a tare da kai, ba tsohon najadu, tsohon najadu talauci, in shi a tare da kai kana mutuwa kun rabu, ku ya riga da shi, ka saki hannun juna, baka ba ne. Duk abin da kake famar shi kana mutuwa ya rabu da kun rabu da shi. To amma ita rayuwar ta kiyama in mutun ya tashi cikin hali, to kuma shine ila abadi, har abada kenan. Mun bace karatu. To wanne ne ya kamata mutun ya zaba? Abinda da ka mutu ya ka rabu da shi, ko kuma abin da a'a ka tare da shi har abada? Allah ya dace da mu. Ba ce itharul ajil fi hadhihi al-mudda al-yasira, mutun ya samu wannan ya fifita wannan abu mai gaugawan wucewa a cikin lokaci dan kadan ne, wa hirmanul khairid da'im, kuma sai yayi asarar alkhairi mai dawwama fil akhirati al-ahira. Wannan shine yafi mutun ya zabi duniyar take karewa bisa da abin da yake na lahira ne mai tabbatuwa, kuma ya rasa alkhairin alkiyama. Am tarku shay'in haqirin sagir, ko ya bar abin da yake kaskantacce wulakantacce dan ƙarami, munqati an qurbin, wanda ke yankewa nan kusa, li ya'khudha ma la qimata lahu, dan ya karɓi abin da bai da iyaka, bai da adadi, wala khatara lahu, kuma babu abin da yake kama da shi, wala nihayata li adadi, kuma ƙarshen shi bai da adadi, wala ghayata li amadihi, kuma bai da tushen sa, bai da iyaka, bai da wata iyaka a ce ga iyakancin. Kai waye san iyakar daɗin aljanna? Na'am, iyaka daɗin aljanna waye san shi? Yanzu mutun ya zabi abin da yake na duniya wanda take walakantacciya mai karewa nan kusa, dan da kai shekara 80 wanda kana in kai shekara 100 ka mutane ji daɗi, dan iya gama da kanka za su yanka da kansu za su dinga gulinka, ka zai musu jidali musiba har fatan mutuwa ake maka, ba ga ba ne. Saboda baka da wani amfani a wannan lokacin, ka tafi, kuma ƙarshen dai dole sai ka mutu, dai dole sai ka tafi. To yanzu ka zabi wannan abun bisa da abun da bai da kima, shi kimar ta bata da iyaka, abun bai da kima sa bata da iyaka, sannan kuma bai da ba abin da zaka kwatanta da shi, ba abin da zaka kwatanta shi da shi, sannan kuma ƙarshen shi bai da adadi.
Sannan kuma bai da gaya, bai da matuƙa ce gashi iyaka iyaka abun kenan. Wanne ne yafi? Yanzu kai ka dibi girman gidan aljanna kawai, a barka da girman aljanna. Girman aljanna. Ardu has-samawati wal ardi, Allah ya ce faɗin girman, faɗin gidan aljanna mutum guda faɗin ta kamar faɗin ƙasa da sama ne, sama da ƙasa. Faɗin ta komben da kare ne. To kuma wannan fa an baka mallakin ka ne fa, naka ne kai kadai, baka tarayya da kowa da shi. Ba mai ce maka an sa buril ba daidai ba, kai wannan takardu wannan hili, ba mai ce maka gida ne ya ce ga takardu a ta justice, ba wanda zai ce maka a ta justice, gidanka ne, mallakin ka naka ne. Eh, sannan kuma ka dibi ginin da aka yi masa, ba wani magini a duniya duk zaman sa magini da zai gina wannan gidan. Allah da kansa ne ya gina ta ita aljannar, da kansa ne, da kansa da hannayensa yayi ta, ba kuma mala'iku an sa su, a'a shi da kansa ya kera ta. Lubnatun min dhahabi wa lubnatun min fidda, birgin azurfa da zinariya da zinariya. Eh, yanzu kai Allah dai kai ba ta kutantuwa. Ina fashin tsoron in aka je kiyama akai karan malamai ɗan aljanna bayan su shiga wajen su shiga aljanna su ce Allah ba su muna bayani da kamata ba, dan da sun yi da mun ƙara aikin. Allah ya dace da mu. To kuma duk abin da kake da buƙata na ni'ima akwai, ba abin da kake sai da kuɗi. Shi da rashin lafiya an doki, shiga dushar an doke maka, ba wanda zai shiga dushi, ba wanda zai ci ciki, ba mai diabetes, ba mai tension, balantana wani shiga damar buɗe clinic. Eh, wallahi ba mai buɗe clinic. Allah ba wani likita zai buɗe clinic. Babu shi. Ba wani rashin lafiya da ake yi dan balantana a ci kuɗin ka, haka ne? Sannan kuma babu abin da ake sayarwa balantana ka ce zaka je neman kuɗi, da ka baka, saboda ai neman kuɗi wahala ce, baka wani wahala ce, sai ka zo abinci ma ka kasa ci, baka ba ne ka ta tarawa kuma ka ta fata ka mutu. Haka kenan, kana ta tarawa, kana ƙoƙarin ka nema, sai ta fatar Allah ya kashe giwa su ci nama. Rayuwa kenan. To can kun ba ne maka fatar ka mutu, kai kadai da gidanka, baka tarayya da kowa. Saboda kuma duk abin da kake da buƙata na kalar jin daɗi Allah ya hore maka shi. Duk wani abu na kalar jin daɗi Allah ya hore maka shi ciki. Aka sa maka ruwa ga sunan flavor ne suke tahiya tajri min tahtiha al-anhar, ga madara, ga zima, ga ruwa, ga giya, duk abin da kake buƙata ga sunan jere, kuma ga kofkin ne Allah ya dora maka. Kuma ga wuldanun mukhalladuna, wasu yara kanana suke sirkile suna sarrake aljanna, bi akwabin wa abariqa wa ka'asbin ma'in, sun ciko su da ruwa, ga giya maqil bayda alladhatin lisharibina. Kawai so ake dai ka hole ka ji daɗi. Ga kaji na ga naman kaji suna ta yawo, sai ka zo ka ce ka za ta cire kashi kuma ka tamna ta da kyau. Allah ya kai mu aljanna. Lallazi akwai bayani. To sai mutun ya yarda, sai ya asara duka wa'anga abin da ake ta faɗa, abin da kuma zai karewa, abin da duk abin da ka sa yanzu dibo in mulki da ake takama, har a tashi duniya ba za a taɓa mulki irin na Fir'auna ba. Haka ne, har a tashi duniya yanzu ba za a taɓa mulki irin na Fir'auna ba. Dan Allah an kare mulkin ko ba kare ba? In kuma mai imani kai, har ka tashi duniya ba za ka taɓa mulki irin, har a tashi duniya mutum ba zai taɓa maimaita mulki irin na Annabi Sulaiman ba. Ba ga wani Allah ya hore mai ga aljannu, ga ƙwari, ga dabbobi, ga mutane, duk ƙarshe su duk shi na ji magana kowa. Rago sai ya zo ya bayani, ya jiya bunsuru ya zo ya rasha bayani, ruwa ta zo ta rata bayani, kowa yana jin maganar kowa. Ga aljannu kashi yake jibga musu. Washayatina kullu bannain wa ghawwas, ko ga sunan suna taimi aiki, hidima suke yi. Amma sai Allah ya maka cewa fa ita duniya duk abin da ka samu wallahi mai karewa ne. Kai tsaye sai Allah ɗauki ran Annabi Sulaiman, an kare mulkin ya kare. To lahira ita kuma ba ta karewa. Sannan kuma ga ridwanullahi, in ka shiga ka samu yardar Allah, Allah bai ƙara hushi da kai.
Kuma za a baka dama ka dinga zawa kana munajati, kuna ganawa da Allah subhanahu wataala. Idan akwai fada, akwai kasuwa, a kasan wani jaraba kasuwa ta ɗauki hankali ne, to kiyama ka yi haƙuri ma, a aljanna ma akwai kasuwa. Sai dai kasuwar aljanna ba irin ta duniya bace. Dan kasuwar duniya wahala ce ke ciki kawai. Kasuwar aljanna in ka shiga, to kawai kasuwa ce da ake zuwa a ci kasuwar gaban Allah subhanahu wataala. Za a zo ga Allah subhanahu wataala a kujerarsa ta mulki, ga annabawan Allah baki ɗaya, ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga shuhada'u, ga ana zazzaune, a zo a zauna ayi hira, ayi hira, sai an kare za a tashi, sai Allah ya ce malaiku ku kara mu kowa a kara mai kyawu akan kyawun da ke da shi. Duk mu daga cikin da kai kyawu wallahi. Wayannan haƙur da suka yi baki duk sai sun tashi tab, eh bas fari bes saka gansu. Kuma kakin ka zo gida, mata kai ta ma an ƙara sanfara mata, an ai maka ai mata mai kuma cikin aljanna, an ƙara sanfara, aikin mala'iku ne ba, an canza ta. To sai mutun ya yarda ya samu abin da kawai karewa za shi, duk gata shekara 100 ya mutu ka kare, ga abin da abadan abadan ne. Allah ya dace da mu. Malike cewa wa amma qaulul akhar, amma zancan wayancan mutanen kuma suke cewa la atruku mutayaqqinan limashkukin fi, bazan bar ba abin da yake da tabbas bisa da abin da kila wakala ne. Bala ba da wani lokacin bai ba minti 8, to bari mu kai ƙarshen gaba. Yake cewa la atruku mutayaqqadan, bazan bar abin da yake mai tabbas ba, limashkukin fihi, game da abin da ake shakku a cikin sa. Fa yuqalu lahu, malace sai ka ce mata shi imma an takuna ala shakkin, ɗaya cikin biyu ne, ko ya zama to kana da shakku kwankwanto min wa'dillahi, da alkawalin Allah, wa wa'idihi, da kuma narkon azabar Allah subhanahu wataala. Ko dai mutun yana shakku game da abin da Allah ya faɗa ne, da kuma irin azabar da Allah ya tanada, wa sidq rusulihi, da kuma gaskiyar abin da manzon suka faɗa na gaskiya. Ko ya zamanto mutun yana cikin wannan ne, shi yasa ke ganin kamar lahira tana cikin shakka, kamar kila wa kala ne, abin da bai tabbata ba. Aw takuna ala yaqin min zalik, kuma ya zamanto a'a ka yarda da Allah subhanahu wataala da kuma alkawalinsa da azabarsa da abin da manzannin suka faɗa. Zai fa in kunta ala yaqini, in har kai kana da wannan yaqini a zuciya, fama tarakta illa dhurratan ajila, ba komai ba ne ka bari ba face wani abu ne wanda yake mai gaugawa, munqati, wanda yake yankewa, faniya an qarib, wanda ke karewa nan kusa, li amrin mutayaqqan la shakka fi, zuwa ga abun da yake mutayaqqan, wanda yake da tabbaci, wanda kuma babu kwankwanto a cikin sa, walan qita'a lahu, kuma bai da abun nan, bai yankewa. Inda har mutum yana da yaqini a zuciyarsa, to abin da ya bari na duniyar nan fa kamar abu ne wanda yake karewa, kamar ka doka ne ita fa duniya, in kana son ka fahimce ta ko, to ka ɗauki bidan ori ba da ka kalli ori ji wannan da kyawu, kaga yadda yake ji ko ba haka ba ne, yana killi da sanyin sa, haka ne, duk daɗin sa kana zubawa sannu sannu, kana sha kana sha, wannan abun sai a waye gari cikin bidan ba komai a ciki ko me zaka yi masa? Wulga shi zaka yi, duk darajar sa ya kare. Bidan ori ba in ya kai jika 100 aka sha, me za yi masa? Wulgar da shi za a yi ko? Zaka duniya take, kana ida amfani da ita ko tana ida amfani da kai, ko za ta wulgar da kai, tana idawa da kai, ita take ida da mutum. Ita duniya ita ke idawa da mutum, ba shi ke idawa da ita ba. Sai dai mai hankali shi ke idawa da duniya kafin ta ida da shi. Mutum mai hankali shine wanda ke idawa da duniya kafin ta rabu da shi, yake sake ta kafin ta sake sa. Me nake ni da wannan? Ma'ana zai ɗauki matakan kare kansa alkiyama, zai tanadin da zai hadu da Allah subhanahu wataala kafin ya tashi mutuwa rayuwar. Amma sakare shi da wanda bai barkata komai ba a nan duniya, bai komai ba, kuma mutuwa ta zo ta doke shi, kuma shi je kiyama Allah ya sa ta jibiga shi, dan ba a bari. Zaka malike cewa to in wannan ne, to ka bar abin da yake mai gaugawa, Wanda yake munqati kuma mai yankewa, faniya mai karewa, an qaribin nan kusa za ta yanki, li amrin mutayaqqad, zuwa daga abin da kake da tabbaci akai. Kaga ruwan aljanna babu wanda za a waye gari sun kare, ba za a taba tashi ba cikin aljanna a ce an yi kufir. Wallahi azim babu kufir a aljanna na ruwa, a ce an yanke ruwa, an cire maka ruwa ka je ka biya, ba wanda zaka je tuntun ka biya su can ka saye komi. Ce da zai zo maka da wata bulan ligarsa ya ce zai yanke maka wata cikin, wallahi babu shi. Ba wanda zai zo ya tsada tsanin sai, wallahi babu. Ka rige ka biya komi tuti oke. Wallahi alazim istighfari ma ba za ka yi ba. Ko su ake kaji daɗi ka more kawai, kaji daɗi kawai ka more. Malan ka cika ji ka sha madara kawai shikenan. Eh, Allah nan to kuma duniyar fa ai ba za ka yi ba kullun ka ci, ba za ka iya ba, ko za su yi ba, zai yi ba. In ko ka cika cin su kullun ko sai a waye gari a ci a hana ma cin su, baka da lafiya. Amma kiyamun ba mai hana maka ka ci iya san ranka. Kuma ko zo na abu su kajin aljanna ba irin fa na duniya ba ne ba. Yanzu fa in ka ɗauko kawar aljanna, kawar kaza ta aljanna in ka ci, to in ka ɗauko kawa guda, to wanda ta bin tahi wacce daɗi, sai ka ji daɗin yayi triple ya karu. Ami ya hayya qayyum, ami ya hayya qayyum. Kai malan kai dai mutafatan Allah shi kai mu aljanna. Alce wa in kana wa in kunta ala shakkin, in ku kuma kana cikin kunkunto da shakka, faraji ayatin rabbi ta'ala addalatu ala wujudihi, kai muraja'ar, ka sa lura cikin ayoyin Allah da suke nuna samuwar Allah subhanahu wataala, wa qudratihi da qudrarsa, wa mashi'atihi da kuma mashi'ar Allah, wa wahdaniyatihi da wahdaniyar Allah subhanahu wataala, wa sidqi rusulihi da kuma gaskiyar manzanninsa, fi ma akhbaru bihi an, game da abin da suka ba da labari akai. In dai kai mai imani ne ko kana shakka ne, in kana shakka to ka tsaya ka dibi ayoyin Allah subhanahu wataala, ka dibi girman sama. Yanzu kawai kai tunanin cewa wannan saman fa, wannan samar, saboda Allah, saboda Allah, in Allah subhanahu wataala ba da amin ba da amin ba, in Allah ya turo ta kai ka yamin duk duniya, wace gwamnati, wane sojojin ƙasa za su iya tare ta? Na'am, in Allah ya turo ta ya ce ta fado, ka tambaye kanka duk duniya akwai wata halitta da take iya tare wannan abu? Babu ko? To ya kamata mutun ya ƙara jin tsoron Allah subhanahu wataala. Ka dibi kai karan kanka, kai karan kanka, yadda kake cin abinci, abincin Allah ya narkar da shi ya zama to ɓangare bi, abin da ke da amfani ya kuma maka jini. Ba fa wani magani kake sha ba mai abincin jinin, a'a, Allah ne ko sun kayan aiki a cikin ciki mai narke abincin, kuma bai taba cewa an samu anti block ba. Ba a cin block a cikin mutum a ce za a je a canza, ba a cin block. Amma mota kan duk kyawun tattar sai an ce ta ci block ko? To baka taba jin an ce mutum ya ci block ba, saboda wannan aikin da take. Kuma tun kana cikin cikin mahaifiya kake cin abinci, har kuma ka da girman ka, kuma abincin Allah ya juya maka shi sauran jini wanda bai da amfani a jikinka, sai aka yi maka hanyar da zai fito. To kaddara sai Allah subhanahu wataala ya toshe hanyar fitowar wannan abun da bai da amfani a gare ka. Za ka gane kai sakare ne wallahi, ba kowa kake ba. Haka ne lokacin mutum zai gane ashe shi iyaka sakare ne, ba abun da ya makansa. Da fa ko lokacin da in Allah ya jarrabe mutum, wannan ruwa fa sai mutum ya kasa hadewa. Ruwan nan ga su na wallahi kana ganin ba komai, sai suka kada ka kasa hade su, ana sa suna fice suna da lalo maka. Ai wannan kada ya saka gano girman Allah subhanahu wataala. Allah bana maka godiya akan ni'imominka, kuma Allah ka ƙara muna, Allah ka samu wanye da wannan duniyar lafiya, kuma Allah ka raba mu da ruduwa ta duniya. Allah kakka jarrabe mu cikin wanda duniya za ta jarraba, za ta rude su. Allah ka sanya tunaninmu ya kasance akan abin da ka tada mu na aljanna, kuma Allah ka hada mu da wannan abun, Allah ka hada mu da shi, Allah ka hada mu da shi. Abin da mun ka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ka ba mu lada. Kuskure Allah subhanahu wataala ka gafarta muna. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.